Ba'da dhalika lamayitun thumma innakum yawmal qiyamati tub'athun. Bayan wannan, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kuma yi bayani a cikin surar, bayanin ƙarfin mulkinsa da sarautarsa na ya tada alƙiyama, ya tashi mutum bayan ya mutu, kuma wato ya biyo da bayanin ƙudurarsa da ikonsa har yanzu, ta yadda ya halicci wasu abubuwa ba mutane ba, sauran halittu wanda ɗan adam yake gani da idansa kuma yana amfanuwa da wannan abubuwa. Allah ce: "Wa laqad khalaqna fawqakum sab'a tara'iqa wa ma kunna 'anil khalqi ghafilin. Wa anzalna minas sama'i ma'an biqadarin fa askannahu fil ardi wa inna 'ala dhahabin bihi laqadirun." Sannan Allah Tabaraka wa Ta'ala yayi bayani, ya kai ayoyi 30 a cikin sura ɗin, dangane da kissoshin wasu annabawa tare da mutanensu. Ya yi bayanin kissar Annabi Nuhu a cikin wannan sura tare da mutanensa, da kuma kissar Annabi Musa tare da Fir'auna da kuma mutanensa gabaki ɗaya. Sannan kuma Allah ya rufe wannan kissoshi da bayanin wato ƙudurar Allah ɗin akan halittar Annabi Isa ba tare da uba ba. Allah ya ce: "Wa ja'alna ibna Maryama wa ummuhu ayatan wa awaynahuma ila rabwatin dhati qararin wa ma'in." Sannan bayan wannan, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kira zuwa ga manzanni gabaki ɗayansu, ya umarce su, ya ce su ci halal. Manzannin Allah duka Allah ya ce ku ci halal, kuma ya ce su dawwama akan aiki na ƙwarai. Allah ya yi bayanin shari'ar annabawa gabaki ɗaya, shari'a ce guda ɗaya a asalinta da kuma tushenta da aƙidarta gaba ɗaya. Ya ce: "Wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fattaqun." Surar ta yi bayani mai tsawo dangane da matsayin mushrikai akan da'awar musulunci, yadda suka yi ta ƙarya da'awar musulunci. Kuma surar ta yi bayani akan makomarsu ranar tashin alƙiyama, ta kuma yi raddi akan shubuhohi da ainihin wato adawarsu da ɓarnarsu da suke yi. Kuma surar ta ba wa manzon Allah kariya ta musamman dangane da tuhumarsa da ake yi da kuma zagi ko la'antarsa da ake yi. Kamar yadda kuma surar ta yi ba da kariya ga manzon Allah ɗin sallallahu alaihi wasallam, ta kuma rarrashe shi cewa ya tsayu akan abin da Allah ya umarce shi. Wa innaka latad'uhum ila siratin mustaqim wa innal ladhina la yu'minuna bil akhirati anis sirati lanakibun. Sannan surar ta yi bayanin nau'i nau'i da launi launi na dalilai da hujjoji da suke nuna Allah fa shi ɗaya ne, ba guda biyu ba ne, da ƙudurarsa da kuma duk abin da yake da alaƙa da halittan da ya yi wa mutane jinsu da ganinsu da zukatansu, da kuma yaya Allah ya rene su a bayan ƙasa ya fare su, da kuma abin da Allah ya yi bayani na cewa shi ne kaɗai ya halicci wannan kauni, wannan duniya. Allah ya ce: "Qul limanil ardu wa man fiha in kuntum ta'lamun." Yace: "Sayaquluna lillah. Qul afala tadhakkarun." Yace: "Qul man rabbus samawati wal ard, qul man rabbus samawati sab' wa rabbil arshil azim." Yace: "Sayaquluna lillah. Qul afala tattaqun." Can "Qul afala tadhakkarun", nan kuma "Qul afala tattaqun". Kuma ya ce: "Qul man biyadihi malakutu kulli shay'in wa huwa yujiru wa la yujaru alayhi in kuntum ta'lamun." Yace: "Sayaquluna lillah. Qul fa anna tusharun." A can gurin Tabaraka ta'ala ya ce: "Qul afala tadhakkarun." A ayar nan kuma ya ce: "Qul afala tattaqun." A ayar ƙarshe kuma ya ce: "Qul fa anna tusharun", wanda duk Allah ma zai zo ya karanta mana. Bayan wannan zance da Allah ya bayanin ƙarfin ƙudurarsa da ikonsa, sai kuma Allah Tabaraka ta'ala ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama cewa ya dogara gare shi da gudu daga sharrin masharranta, shaidanu na mutane da aljanu. Kuma ya ce munanan ayyuka da mushrikai suke masa, to shi ya yi ƙoƙari ya rama musu da kyakkyawa, har Allah ya zo ya zartar da abin da ya ga dama.
Wa qur rabbi imma turiyanni ma yu'adun rabbi fala taj'alni fil qawmi adh-dhalimin. Yace wa inna ala an nuriyaka ma na'iduhum laqadirun. Sai ya ce da shi idfa billati hiya ahsan, idfa billati hiya ahsanu sayyi'a nahnu a'lamu bima yasifun. Yace wa qur rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Sannan suratul mu'minun a ƙarshenta ta yi bayanin halin mushrikai lokacin da mutuwa ta riske su, idan suka zo mutuwa, sannan kuma yanda za su yi ta burin ina ma da Allah ya dawo da su duniya don su gyara halinsu, amma wannan buri bai zai musu amfani ba. Sannan sura ta yi bayani yadda Allah ya wulaƙanta su, ya kunyata su akan izgilancin da suke wa muminai a wannan duniya. Allah ce innahu kana fariqun min ibadi yaquluna rabbana amanna faghfir lana warhamna wa anta khairur rahimin. Yace fattakhastumuhum sikhriyan hatta ansawkum dhikri wa kuntum minhum tadhakun inni jazaytuhum al-yawma bima sabaru annahum humul faizun. Da ƙarshe Allah ya rufe wannan sura ta suratul mu'minun da umartar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama cewa ya ƙara neman rahamar Ubangiji, ya ci gaba da ƙara neman gafarar Ubangiji. Wa qur rabbi ighfir warham wa anta khairur rahimin. Idan muka lura, wannan suratul mu'minun ta yi mana bayani irin yadda bawa ya kamata ya dasa imaninsa tsakaninsa da Allah, da kuma irin yadda ita sura take dasa imani wa bayan Allah Tabaraka wa ta'ala, da irin yadda sura take shiryar da mu zuwa ga abin da zai amfane mu duniya da lahira. Allah ya sa muna da rabon jin ma'anar wannan sura, kuma Allah ya ba mu ikon karanta daidai, ya raba mu da fadawa cikin kuskure. An rama mai Allah ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون.
Imam Ahmad, Allah ya masa rahama, ya ruwaito hadisi ingantacce da Imamu Tirmidhi da Nasa'i daga Umar Ibn al-Khattab, ya ce kana idan nazala ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-wahya, idan Allah ya saukarwa da annabi wahayi, muna jin wani irin ƙara kamar ƙaran ɗan zuma yau haka. Ya ce wata rana sai Allah ya saukan masa da aya ko ayoyi, muka ɗan zauna wani lokaci har Allah ya yaye masa wannan yanayi da yake shiga, sai muka ga ya fuskanci alƙibla, sai ya ɗaga hannunsa sama ya ce Allahumma zidna wala tanqusna, Allah ka ƙara mu kakka rage mu, wa akrimna wala tuhinna, Allah ka karrama mu ka girmama mu kar ka wulaƙanta mu, wa atina wala tahrimna, Allah ka ba mu kada ka haramta mana, wa asirna wala tusir alaina, Allah ka fifita mu kada ka fifita wasu akan mu, warda anna wa ardana, Allah ka yadda da mu, Allah ka yadda da mu. Sannan sai ya ce a yanzu ɗin nan an saukan mun da wasu ayoyi guda 10, man aqamahunna dakhala aljanna, duk wanda ya tsaya da wannan aya ayoyi guda 10 to ya zama dan aljanna. Annabi ya faɗa, duk wanda ya aikata waɗannan ayoyi to shi dan aljanna ne. Waɗannan ayoyi ne waɗannan? Yace qad aflaha almu'minun, Allah ya ce haƙiƙa mu'minai sun rabauta, har zuwa hum fiha khalidun. Waɗannan ayoyi manzon Allah ya ce duk wanda ya kula da su ya bibici ma'anarsu ya aiki da su to ɗan aljanna ne. Imamun Nasa'i ya ruwaito daga Yazid ibn Bayanus ya ce mun gaya wa Nana Aisha, ya ke Ummul mu'minina, yaya halin annabi yake? Idan mutum yana so ya gane ɗabi'ar manzon Allah da halinsa, Sai ta ce kana khuluquhul Qur'an, ɗabi'ar manzon Allah halinsa alƙur'ani ne kawai, blueprint ne na alƙur'ani gaba ɗaya. Duk abin da ƙur'ani ya umarni da shi na kyakkyawa to annabi yana yi sallallahu alaihi wasallam. Sannan sai ta karanta wannan aya qad aflaha almu'minun, har sai da ta kai zuwa walladina hum ala salawatihim yuhafizun. Tace hakaza kana khuluqun nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce qad aflaha daga alfalahu ne. Alfalahu a larabci ana nufin almurad, wato al-zafr, ribota da kuma riskan abin da mutum yake tsammani na alkhairi kuma dawama a cikin wannan alkhairi, sai a cika aiwa ne ya rabauta, shine alfalahu. Alladhina hum fi salatihim khashi'un, sune waɗanda suke khushu'i a cikin sallah. Abinda ake nufi da khushu'i yan uwa shine as-sukunu wat tuma'nina, nutsuwa da kwantar da hankali, nutsuwar jiki, nutsuwar zuciya. Abinda ake nufi shine a shari'a khashyatun fil qalbi bayna yaday Allah ta'ala, ko khashyatun fil qalbi min Allah, mutum ya ji tsoron Allah a cikin zuciyarsa, wanda tasirin wannan jin tsoron Allah har zai bayyana akan gabansa, sai wannan gabbai su zamantu sun samu sukuni, sun nutsu, sun tsaya gaban Allah Tabaraka wa ta'ala. Abinda ake nufi lallai qad faza wa zafira bil matlub, duk mumini ya rabauta, ya dace da abin da ake so. Mai sifan nan shine mumini na gaskiya, wanda daga cikin sifofinsa ƙari shine suna da khushu'i a cikin sallah, wato yana da nutsuwa a cikin sallah, baya wasa a cikin sallah, baya hayaniya a cikin sallah. Haisu la yashghaluhu shay'un wa huwa fi salah. Mumini babu abin da yake shagaltar da shi idan yana cikin sallah, ba abin da yake raba shi an munajati rabbihi, ba abin da yake raba shi da bayar da dukkan wato ba ni sunan shi nauyi da Allah ya dora masa a cikin sallah. Alamomin khushu'i a cikin sallah shine mutum ya zo yana yin sallah, in yana tsaye yana kallon wurin sujadarsa. Duk wanda kaga yana sallah ya kalli can, ya kalli can, ya kalli can, in dai ba wurin sujadarsa yake kalla ba ko kuma gabansa yake kalla ba, to wannan babu khushu'i a cikin sallarsa. Dan nassi ya zo ya nuna mana inda ya kamata mu kalla idan muna sallah muna tsaye shine inda za mu yi sujjada, ko kuma mutum ya kalli gabansa, ya miƙe kansa ya kalli gaban shi. Sannan kuma mutum ya samu sukuni da tumanina. Kuma duk abin da zai kawo wasa da riga, soshe-soshe, taɓa wani abu a jikin mutum kwata-kwata, wannan yana rushe khushu'in sallah. Kenan daga yana sallah yana ta gyare-gyaren riga, yana soshe-soshe, ko yana ɗaure-ɗaure, ko yana taɓe-taɓe, to shedan ya fuzge shi a wannan lokaci. Alladhina hum fi salatihim khashi'una sune wanda ba sa wannan abun. Susa suna yin susa amma a larurance, a larurance, ba wai kawai su yi ta yin ta haka ba. So yana da kyau mai sallah ya daina kalle-kalle. Wata rana wani mutum yana sallah a gama annabi sallallahu alaihi wa sallama, sai annabi ya gan shi yana ta wasa da gemunsa, yana sallah yana taɓa gemunsa. Sai annabi ya ce law khasha qalbu hadha la khasha jawarihuhu. Da zuciyar wannan mutumin ta samu khushu'i, to da gangan jikinsa ma ya samu wato khushu'i. A da kafin saukar wannan aya, idan ana sallah akan iya kallon sama ko akan iya kallon gefe. An ruwaito shi kansa annabi din da idan yana yin sallah sai ya rinka kallon sama in yana yin sallah, kamar yadda Imam Qurtubi ya ruwaito a cikin tafsirinsa. Sai Allah ya saukar da wannan ayar alladhina hum fi salatihim khashi'un. Kawai sai manzo Allah ya daina kallon sama, sai yana kallon inda zai sujjada. Da yayi kabbara kawai sai ya rinka kallon inda zai sujjada. A wata riwayar, musulmai da a sallar su waiwaye suke. Mutum yana sallah sai ya waiwaye ya kalli wancan, yana sallah sai ya waiwaye ya kalli wannan, ya duba wancan, ya duba wannan. To sai Allah ya saukar da alladhina hum fi salatihim khashi'un. Kai da har magana ma ake a sallah a da, kafin Allah ya saukar da waqumu lillahi qanitin.
Idan ka shigo ka tarar da abokinka a sahu, za ka iya cewa da Allah raka'a nawa aka yi? Sai ce yanzu muna ta uku ne. Sai to oke, ya tsawaita ko bai tsawaita ba? Duk da ana yi, amma daga baya ina Allah ya haramta. Duk wanda ya yi magana cikin sallah, sallarsa ta baci. Don haka malamai ba ni sunan shi, sai aka ruwaito musulmi sai suke yin sallah suna kallon gaban, suna kallon inda wato za su yi sujjada. Allah dama ya gaya mana fawalli wajhaka shatr al-masjid haram. Allah ya umarci manzon Allah ya kalli masjid haram. To shi yasa aka kalli gabar ko kuma ka kalli inda zaka yi sujjada. Wata rana annabi yana yin sallah yana kallon gabansa, sai aka ga ya taka yayi baya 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 haka, yayi stepping back. Sai bayan sallah aka tambaye shi me ya faru, sai ce ai yana cikin sallah ne sai aka buɗe masa ƙofar jahannama, sai ya ga irin tiririn wutar, irin yadda wutar take cin kanta da kanta, tartsatsin ta, sai ya ja baya. Allah ne ya nuna masa. To shine malamai suka ce ashe da ba dan gabansa yake kallo ba, kaga da bai ga wannan abu nan. To gabansa yake kallo, kenan ya halatta mai sallah ya kalli gabansa, amma in gaban nasa akwai abu mai ɗaukan hankali kamar hoto, ko akwai wani zane da zai sa ka tunani, ko mutane suna gittawa, to sai ka kalli inda kanka zai yi sujada ko inda goshinka zai yi sujada. Malamai suna cewa kamar da Imamu Ata ya rawaito, ya ce kada mai sallah ya rinka wasa da wani abu na jikinsa a cikin sallah kwata-kwata, don yin haka yana raba mutum ne daga cikin wannan khushu'i ne. Kenan yanzu idan kun gane khushu'i din yin shine nutsuwa, wato ba ni sunan shi, kada mutum ya rinka wasa da yawa. Kaga mutum yana sallah yana kaza, yana sallah yana kaza. Har rawaito wani bawan Allah yana cikin yin sallah sai kwastomomi suka zo za su sai kaya, mata ne. Sai wata ce, la wallahi kin ga atamfar ga can wallahi a shago, amma kuma sallah yake. Sai ya ce ku tsaya, ku zo, ku zo, ku zo, ku zo, ina ƙara sallah daga baya. Ya yanke ta kawai. Wani kuma yana sallan zaga yana taka yana nununawa, ma'ana a jira shi yana abin nan. Duk wani yana cikin abas fi sala, wasa a cikin sallah. Kuma mutum bai zamanto cikin alladhina fi salatihim a wato khashi'una ba. To yanzu idan kun lura, wato mun samu a sifa ta farko daga cikin sifofin bayan Allah na ƙwarai muminai. Imam al-Qurtubi yayi magana a cikin tafsirinsa cewa wai shin wannan khushu'i din yana cikin farallan sallah ko yana cikin abubuwan da suke da su ne sallah take cika? Wasu malamai suka ce tab, ai dole ne, in babu khushu'i a sallah ai babu, kuma wannan khushu'in mahallul qalb. Kuma abu na farko kenan da Allah tabaraka ta'ala zai fara ɗauke wa mutane alamar tashin alƙiyama, a cire musu khushu'i a cikin sallarsu. Awwal amalin yurfa min sama, samar da khushu'i a sallah, nutsuwa a sallah. Daga cikin hasarar da mutane za su fara yi, hasara da za su fara yi shine a raba su da khushu'i a cikin sallah. Duk lokacin da aka ga mutum yana yawan wasa a sallah ko yana yawan wargi a sallah, to gaskiya in shi yake jagorantar mutane, to a fa yi ƙoƙari fa a yi masa nasiha ya daina, don ko yana jefa sallar mutane cikin hadari ƙwarai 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 da gaske. Allah ya kawo mu zamanin da mutane suna wasa da ibada, suna wasa da sallah, hatta kai ga yanzu wallahi malam muna sallah ana bugo mana waya, mutum zai sa hannunsa a cikin sallah fa ya jawo wayarsa ya duba, ya yi haka wa yake kiransa, ya ga wani miss call ne sai ya mayar. Wannan sa hannunka da zaro wayar da kai da duba kai da duba da kai kawo wabce ladanka ne mai yawa a cikin sallah, kuma an fidda kai daga khushu'i. Duka ana yi, wanda wannan kuskure ne. Akwai wanda wallahi aka ce yana cikin sallar da aka yi ringin, aka yi ringin, aka yi ringin, ya yi ruku'i kawai sai ya daga sai ya ce halo da Allah sallah nake yi, sallah nake yi, kawai ya mayar. Amma fa yana cikin ruku'i ya ce wai hello hello sallah yake yi. Mutane suna da abun mamaki ƙwarai dangane da abin da ya shafi sallah. A nan nake jawo hankalin mutane da suke shiga masallaci da wayoyinsu da suke cike da kiɗe-kiɗe. Mutum ana cikin yin sallah kawai sai ringtone ɗin wayarsa, sai a kira shi waya, kaga gaba ɗaya masallaci ya ɗauka da ringtone ɗinsa kuma kiɗa. Wallahi sai Allah ya kama ka.
Dan ka fitar da mutane daga khushu'insu. Ana sallan nan kana jin karar wayan nan, dole ko liman ne sai hankalinsa ya tafi wannan wurin. Ba daidai ba ne. Ko mutum ya shigo cikin babbar masallaci, masallaci babba, ana cikin sallah sai a kira shi, sai ya rinka amsa wayarsa a bayan sahu. Wannan ma ba daidai ba ne, zalunci ne wannan, saboda kana ɗaukan hankalin mai 'yan uwanka masu sallah. Duka irin waɗannan abubuwan ya kamata mu gyara. Don haka wasu ma masallatan suke ƙoƙari suke sa irin abin da yake hana sabis ɗin nan zuwa masallaci. Da ka shiga masallacin su, wayar ka za ta ɗauke, sabis ɗinta zai ɗauke. Wannan shine daidai, kuma an taimaka ƙwarai ƙwarai da gaske. Allah gyara mana halin mu, Allah ya kiyaye mu. To sai wacce sifa kuma arama mai Allah ya ce?
والذين هم عن اللغو معرضون.
Allah ya ce bayan Allah na ƙwarai muminai, Allah ka samu a cikinsu, su ne masu kau da kai dangane da lagawu. Wannan sifa ta biyu kenan min sifati haula'il mu'minin. Abinda ake nufi da lagawu shine ma la fa'idata fihi min al-aqwali wal a'mal. Duk abin da bai da fa'ida a cikin aiki, duk abin da bai da fa'ida a cikin magana, to mumini ba ruwansa da shi. Ma'ana abin da ake so, da harka in zaka shige ta, to akwai amfani ko na duniya ko na lahira. Amfanin duniyan ya zama ba haram ba ne. Haka duk maganan da zaka yi ta, to akwai amfani ko a duniya ko a lahira. Amma duk abin da ka zauna ka ga ana ta yin hirar banza ne mara amfani, to wallahi haɗari ne mutum ya shagaltar da kansa. Don ko in ka shiga wannan, automatically ka zare kanka daga layin muminai. Saboda su muminai masu kau da kai ne anil lagwi. Duk abin da ba shi da amfani to ba sa shigansa. Wasan banza, wasan wargi, surutai, zaman majalisa, a zauna ana ta tsurku, ana ta surutu, ana ta yi da mutane, a ce wani ya karye, a'a wani ya yi kuɗi yanzu, a'a wani yana cikin matsi, a'a wani yana cikin kaza, ai yanzu wani ma wance yake nema, ai wani ma kaza kaza, ai yanzu majalisa ma an ce kaza za a yi kaza. Surutai dai ana zagin mutane, duk rabe zagin mutane. Wallahi malam, duk wanda ya lazamta wa kansa zama a wani wurin da yake ana saɓan Allah, ana yi da mutane, to ya tabbatar yana ƙarar da rayuwarsa akan abun banza, kuma akwai hisabi a kai. Ga sunan kayan banza da yawa, kayan ɓata lokaci. Sai mutum ya je ya tsaya akan masu caca, shi fa ba caca da yake ba, amma yana kansa yana kallon su. Me za ka gani? Ba amfani. Ko mutum ya zo ya zauna a wani guri, duk wanda ya wuce ya gan shi kuma sai ya yi maganarsa. Wannan haɗari ne, haɗari ne. Shi yasa manzon Allah ya samu wasu mutane suna zaune a wani guri, ya zo ya ce kai, ko ku rinka ba wa haƙƙi hanyar ta, ko ku tashi daga nan. Dan annabi ya gaya musu cewa akwai huquq, akwai haƙoƙi. Da kallon ƙwallo shi ma Allahu ne. Ya zauna ana ta hira, ana ɗora ashar, ana zage-zage. Wallahi club ɗinmu ne zai ci, wallahi team ɗinmu ne za su ci, wallahi team ɗin ku kusuwa banzan bazara karan kaɗa miyawa ma ya san da kai. Wai team ɗinmu wai. Ai mu Arsenal ne, ai mu Manchester ne, ai mu wace tsiya ne. Kana ɓata kanka lokaci, su suna jan dalolinsu, kai kana nan kana aikin banza, kana faɗa da abokinka akan club ɗin bal. Har faɗa aka yi, wani ya soka wani ɗan uwansa kwalba a cikinsa ya kashe shi akan rikicin kallon bal. Da gaba da juna, wai wane yau an yi bal an cinye club ɗinsa, don haka yana cikin baƙin ciki da ɓacin rai, shi ya daina kula mutane. Zai ɗauki sati nawa baya magana mutane, wai yana cike da damuwa da baƙin ciki. A ga wannan kamar ma bai ma san me amfanin zuwansa duniya ba. Akan waɗannan mutanen za ka ɓata lokaci. Wanda mun sha faɗa muna maimaita, cikin 'yan bal ɗin nan akwai wanda aka tambaye shi, ana hira da shi irin hiran nan ta talabishin, ana tambayarsa a duniya mai ka fi ƙi, ya ce musulunci. Wallahi aka yi faɗa a cikin 'yan bal ɗin. Amma kuma bai, kuma aka yi bincike a duniya kuma bai da mabiya irin musulmi. Kuma me ka fi so? Ya ce me ka fi ƙi? Musulunci. Shi ya tsani Islam, amma kuma yana da supporters musulmai da yawa a duniya. Me yasa? Saboda ba san me suke yi ba. Lagau ne, Allahu wal hazl, da kuma duk abin da yake zai zubar da mutunci. Wa kullu ma yakhillu bil muru'a, Duk abin da aka san zai taɓa mutuncin mutum kuma zai taɓa al'adabul islamiyya, ladabbai na musulunci, komi da ka sani in kai shi zai taɓa mutuncinka, to wannan lagau ne, bai da amfani. Kamar me? Duk abin da aka ce ka amma wani ai wannan zai zubar maka da mutunci, to mumini baya shiga abin da zai zubar mai da mutunci. Wataƙila a ja ka a kai ka wani wuri wanda in an ganka a wannan wurin to tabbas mutuncinka ya zuba, to mumini baya zuwa wannan wurin. Wataƙila wata magana ce za a yi ta zubar mutunci, to tabbas mumini baya abin da zai zubar masa da mutuncinsa. Wataƙila jayayya ne da wani jahili, da ka zo kana ɓata lokaci kana hira kana jayayya da shi, zai taɓa mutuncinka, to kar ka shiga, ka rabu da shi. Idza nataqa as-safihu fala tujibhu fa khairun min ijabatihi as-sukutu, inji Imam Shafi'i. Idan wawa yayi magana kar ka bashi amsa. Wawa in yayi magana kawai kalle shi ga wuce, saboda wato kin bashi amsa shi yafi, shiru din shi yafi akan ka zo kai dama wani ma zai zo yi magana ne dan ka kula shi ya ci mutuncinka. To idan ka fahimci haka to sai ka ja jikinka. A wurin zama ne ana cin mutuncin mutane, ko kuma akwai mara kunya a wurin yana taɓa mutuncin mutane, to ka daina zama a wurin. Wa idza khatabahum aljahiluna qalu salama, haka Qur'ani ya ce. So ya kamata mu yi ƙoƙari wato mu kiyaye. Ai sifan waɗannan mu'minai wato yanzihuna anfusahum anil batil was saqit min alqawli aw al-fi'l, suna tsarkake kawukansu daga munanan abubuwa, kuma suna kau da kai dangane da duk abin da zai taɓa darajar su wato da kuma ainihin wato a mutuncinsu. Don wannan shine zai ƙarfafa kyakkyawar alaƙar su da Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a wata ayar, wa idza sami'u lagwa a'radu anhu. Su dai mu'mine da sun ji lagaw kau da kai suke, ba sa shiga cikin sa. Ya ko da iyalinka ne malam, kaga in ka sake mata da yawa akwai hauka a cikin lamarinta, ko akwai renin hankali ko cin mutunci, kaga sai ka taka mata birki. Dan akwai wasu za ga ba su da kimtsi, ba su da ganewa. To abin da nake so nuna muku, wato addini musulunci addini ne da ya koya wa mutum mai kamewa. Idan ka kame, billahi azimu malam, sai a rinka jin tsoronka, ana jin kwarjininka. Ba wai dan kana dukan mutane ko kana da bindigar da zaka harbi mutane ba, a'a, ka iya zama ne da mutane. Sai ka ji an ce wani a wani ba zan shiga sha'aninsa ba saboda mutum ne mai kamewa, ba zai shiga harkar ka ba, to kai ma kar ka shiga harkarsa. To wannan shine ake so mutum mumini musulmi ya sifanta da wannan. Wa idza marru bil laghwi marru kirama, haka Qur'ani ya ce. To sai kuma sifa ta uku ta waɗannan bayan Allah mumini, mai Allah ce?
والذين هم للزكاة فاعلون.
Bayan Allah na ƙwarai mumine su ne masu aikata zakka. Abinda ake nufi mu'addun, masu bayar da zakka. Malamai sun yi saɓani dangane da ma'anar zakka a nan gurin. Wasu suka ce a zakka ana nufin zakatul amwal. Suka ce saboda asalin zakka wato an farlanta ta ne a Makka kafin hijira. Duk abin da aka farlanta daga baya zuwa a Madina, wannan makadiru zakka ne, a wato kwatankwacin abin da za a fitar na zakka din, da suwa za a bawa da zakka din, da tafasil, sauran fashin bakin bayanan hukuncin zakka ne aka saukar a Madina. Amma asalin farlancin zakka a Makka aka farlantar da shi. Wato a nan ana so a ce yana daga cikin sifofin muminai na ƙwarai su yukhrijuna zakata amwalihim an tibi nafsin. Lalle mumini yana cire zakkar dukiyarsa tare da yana yi kuma ransa yana so. Suna ba da zakka, ba waɗanda suke riƙe kuɗi ne ba sa bayarwa ba. Musulmi ya kamata ku sani cewa zakka ɗin nan Allah ne ya ce a bayar, kuma zakka hakkin dukiya ne, kuma zakka ɗin nan hakkin talakawa ne. Shekara tana cika cif cif automatically, ko ka cire ko baka cire ba, wannan kaso 1/40 na dukiyarka, in kuɗi ne ko kadara, kaso 1/40 ɗin nan ba naka ba ne, hakkin Allah ne, hakkin talakawa ne. Don haka to mutum ya ƙoƙari kurin ya cire ya huta. Kuma ana bin mutum bashi da zai je da shekaru baya cire zakka, to dan ranar da ya samu dama zai cire kuma sai ya biya wannan zakkar. To su mumine suna bayar da zakka, ba sa hana zakka.
Amma yau Allah ya kawo mu lokacin da da yawa manyan masu kuɗi, ƙananan masu kuɗi ne suke cire zakka ƙanana, amma kicimas ɗin manya-manyan masu kuɗin ai lalle ba sa cire zakka sam, sai kaɗan daga cikinsu, kuma su ɗin ma dai halfway ne kawai dai, gashi gashi nan ne kawai dai ana yi ne kamar abin nan. Yanzu akwai manya-manyan masu kuɗi, businessmen a nan Najeriya, kun san su da wane da wane da wane. Sai ku tambaya da Allah ina zakkar su take. Ai dukiyar da suka tara, ai kuɗin da suke da shi, ai ya kamata in sun cire zakka lalle garin da suka cire zakka a cikinsa to garin ya motsa. Ya kamata a gan shi in reality. Masallatai suke ginawa, sai mutum wai ya ƙi cire zakka sai ya buɗe foundation. Haka suke yi, ya ƙi cire zakka sai buɗe foundation. To wannan foundation ɗin in ya ciro zakkar, wani ɓangare na zakkan sai ya zuba a foundation ɗin. To a ciki sai ta abubuwa na siyasa ma a ciki. A je a yi kaza, sai a liƙa hotonsu a ce ai wani foundation ɗin wani ne ya yi. Wani lokacin foundation ɗin a fake a sa mai sunan musulunci, wani lokacin kuma a sa sunan zamani, sunan duniyanci kawai da sauransu. Ba ruwan Allah da wani foundation da mutum ya yi cire zakka. Shekara tana yi kurin ka ɗauki kuɗi ka ba mutane kawai. Foundation you can abin nan za ka buɗe foundation ɗinka on your own. Idan ya so ka rinka raba zakkar ta foundation ɗin, a ɗauki list ɗin mutane, a tabbatar da sunannakinsu da inda suke, foundation ta raba, a biya su kuɗin aikinsu. Amma ka ɗebi kuɗin zakka kana ta jibge su, foundation ɗinka yana da naira miliyan 1000 a ajiye, kuma kuɗin talakawa ne na shekara 20 ɗin da ka cire zakka baka ba su ba. Foundation ɗin da talaka bai isa ya zo wajen ba. Foundation ɗin da sai 'yan gata ne suke zuwa kuke ba su kuɗi. Foundation ɗin da sai masu hanya. Foundation ɗin da yana ba da kuɗin ga wanda ba su cancanta a ba su zakka ba. So wannan kuskure ne, kuma ya kamata mutane su tsaya su yi karatun ta nutsu. Duk wanda ya mallaki wani abu, idan shekara ta kai, in kuɗi ne sai sun shekara guda, in ba shekara ba, ba a cire musu zakka. Kuma dole ne su kai nisabin zakka miliyan 1.600 da wani abu bana. Sai mutum yana da wannan kuɗi yana juya su, ko yana da kadarar wannan kuɗi kuma sun shekara yana juya su, to wannan sai ya ɗauka sai ya bayar. Kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi bayanin nau'i nau'i mutane takwas da ya ce a ba su zakka a cikin Suratul Tauba. Sai ka je ka duba ka gani, in za ka cire zakka ka je ka ba ɗaya daga cikin waɗannan mutane. Har yanzu akwai abubuwan da ake na rashin kyautawa dangane da zakka. Wasu masu hali masu cire zakkar, sai mutum ya duba wani abokinsa mai kuɗi, sai ya je ya raba wa matan abokinsa da kuma yaran abokinsa da 'ya'yan abokinsa. Shi ma abokin nasa idan ya tashi yin zakkar, sai ya aika wa matan wannan abokinsa ɗin da ya ba su, saboda yana jin kunya, ai abokina ya ba wa matana zakka, ni ma bari in tura masa. Eh, kamar trade by barter ne kenan. Kaman sannan kuma ya ba wa 'ya'yana, to ni ma sai abin nan sauransu. Ko ka je ka duba baban abokinka mai kuɗi, abokinka ne yana da baba, to dattijo, sai ka je ka kai masa maƙudan kuɗi a matsayin zakka. Ashe so kake kai ma in ya zo cirewa ya bawa naka uban. Yanzu kurin abin exchange suke yi a tsakaninsu da junansu. Ko kuma mutum ya zo ba da zakka, mutum ya cire miliyoyin kuɗi na zakka, amma don saboda ya samu masu gaishe shi da yawa a gari, sai ya zo yana yanka mutane 1,500, 2,000. Wallahi wasa kake yi mana, wannan wasa ne. Zakkar 2,000, me 2,000? Ko yalan bello mutum ya je saya na 2,000, in ya dage ai zai cinye shi. Inda ka iya cin yalon, tashinsa za ka yi tas. Ya za ka ba mutum 2,000 a wannan yanayi? Ko buhun masara bai zai sai masa ba, ko buhun shinkafa bai zai sai mai ba. Ana so in za ka cire zakka ka ba da abu mai kauri, inda hali ka ba shi mai kauri wanda shi ma zai ɗan yi wani abu ya gani a ido, ya ji cewa lalle musulunci ya kula da shi. Kuma da zakka, ya ku yan uwana, malaman Islamic finance suna yin analysis dangane da poverty elevation, abubuwan da suke kau da talauci a cikin al'umma. Ya kamata gwamnati ta yi ƙoƙari, da a ce gwamnatin ta musulunci ne, ta takura wa masu kuɗi kamar yadda take takura musu tana karɓar tax a wajensu, ta takura musu rinka cire zakka suna raba wa talakawa. Za a samu wato raguwar high rates da poverty A cikin talakawa gaskiya, a cikin mutane. Amma rashin bayar da zakkan nan yana ƙara hauhawar talauci. Amma yanzu da za ka je a ƙauyenku ka samu mutum 30, ka ba su 250,000 50,000, 500, 500, insha Allah ya ishe su je kasuwar ƙauye su kasa kaya. Ba a rage talakawa ba, ba a rage masu zaman banza ba, ba a rage masu kaza ba. To amma ya lait, masu kuɗin ba sa son talakawan su ragu saboda su rinka samun masu yawan gaishe su. To kaga wannan ba daidai ba ne ba. Akwai wata mata ana tambayanta, wai ta zo karɓan zakka gidan wani mai kuɗi daga wani ƙauye ta taho, ta kashe kuɗin mota bai gaza 1,000 ba, 700 ko da 50 ne ko 70. Sannan aka ce nawa nawa ake bayarwa, ta ce 200 ne, naira 200 ake bayarwa alhayi. Amma saboda tunani irin na mace, ta biya 350, ta zo za ta karɓi 200, kuma za ta biya 350 ta koma garinsu. Mutum ya tara mutane layi daga nan har Iyadu, amma wallahi ya zo ya bi su da 200 naira. Wallahi malam, a ƙasar nan ina gaya muku akwai attajiran da abin da suke yi kenan. Ko kuma mutum ya zo ya cire zakka ta kuɗi, sai ya je ya samu gero, gero, sai ya je ya siyo buhunan gero, sai ya zo ya zauna a ƙofar gidansa, a sa ana raba talaka, ana ta auna musu. Zai auna mutum 20,000 wannan geron. Gero, duk wanda ka haɗa shi da gero yanzu, ba ka haɗa shi da abin da zai gyara shi ba, ai ka haɗa shi da aiki. Billahi azimu. Dan ko ba komai dai ya ci kuɗin kwanon nan ɗaya, ya ci kuɗin kwanon kafin ya sarrafa yadda zai ci. Ko wani mutum ya je ɗebo mutane dawa, wanda da yawa yanzu ba ma cin dawa ake ba. Wannan akwai nau'i na renin hankali da rashin tuntuɓar shari'a. Abin da nake so na ce, idan zakkar kuɗi ka cire, ka ba wa mutane kuɗi kuma mai kauri. Idan zakkar tumaki ka cire, ka ba wa mutane zakkar tumaki. Bai halatta ka cire zakkar tumaki ko shanu ka je ka sai da su ka kacancana kuɗin kana bayarwa ba. A'a, bai halatta ba. Bai halatta ka cire zakkar shinkafa ka je ka sai da shinkafar ka sayo gero kana raba mutane ba. Bai halatta ka zo ka cire zakka ta kuɗi naira miliyan kaza, ka zo wai wannan kuɗin wai mutane yanzu ana fama da yunwa, bari in siyo abinci. Ko yau ɗin nan wani ya kira ni daga wani birni yana tambaya na, wai shi yayi zakka amma ya lura mutane ana cikin talauci, zai je siya abinci. Na ce, wa ya saka? Wa ya saka? Na ce kamar kuɗi na ne fa a wajenka, kuɗi na ne fa a wajenka fa za ka bani, wai sai ka ce wai za ka je ka siyo mu wai jaddawa ka kamo. Ni na ce maka ina son jaddawa? Ba ni da buƙata, kuɗi na za ka bani. To ya za a yi ku zo ku rinka irin wannan tasarrufi ba ku tambayar malamai? Wannan su ne kaɗan daga cikin hukunce-hukunce da ya kamata mutane su kiyaye. Wanda yake bin bashi, yana bin mutane bashi a kasuwa, yana harkar kasuwa, an karɓi bashi, bashin da kake da tabbacin za a dawo maka da shi, to haɗa shi cikin lissafin kadararka, sai kai calculating shagonka yana da kayan miliyan kaza, bashinka na miliyan 3, 4 ya tafi, sai ka haɗa shi da kana tsammanin nan da wata ɗaya biyu za a biya, sai ka biya mai zakka. Amma malamai sun ce bashin da baka da tsammanin za a biya ka, ba lalle a biya ka ba, to in ka zo ka cire shi daga cikin zakka, ba za ka sa wannan kuɗi ainihin wato a cikin zakka ba. Amma duk da aka biya ka kuma za ka biya. Wato problem ɗin shine ka ɗauki kayan naira miliyan 20 ka ba wa wani, ya je yana yin harka. Miliyan 20 ɗin nan in za a buga zakkarta, za a kasa ta 40 ne a cire ɗaya. Kuɗin ba laifi yana ɗan dama, 500,000. Ka ji da yawa. To ka ba wani naira miliyan 20 yana juyawa, shekara ɗaya bai biya ka ba, baka cire zakka ba. Shekara ta biyu bai biya ka ba. Shi kuma yana jin cewa kuɗin nan ba nasa ba ne, bai cire zakka ba. Kai kuma kana jin cewa ka ba da wannan kuɗi ba a dawo ma da shi ba, ba a dawo maka da su ba, ba za ka cire zakka ba. Kaga shi bai cire ba, kai ma baka cire ba. Kenan kaga akwai hakkin Allah a cikin wannan me, a cikin wannan dukiya. So ya kamata mutane su sani kuɗaɗen da suke bayarwa bashi, in dai za a dawo da shi, kamar da suke bawa kamfani, kamfani sun ba su kaya ko sun bawa kamfani ko na makamancin wannan, in dai ana tsammanin za a biya, to a cire musu zakka. Haka kuma dukiyar wani da yake hannunka, kamar dukiyar marayu, za ka cire musu zakka. Ita hakkin zakka ba a cewa ai tunda yaro bai balaga ba ba a cire mai zakka. A'a, a nan gurin ba yaron ake dubawa ba, dukiyar ake dubawa. Taklif din yana kan dukiyar ne, ba wai akan me, ba wai akan yaron ba. So kenan wanda yake juya dukiyar maraya ko yake riƙe da kuɗin yara yana juya musu, to lalle sai ya cire musu zakka. Duk wanda yake da wani abu wanda ba amfanin kansa ba ne, ya saye shi a matsayin kadara, sai ya cire mai zakka. Kamar misali, ina da gidana na kaina tamfatsetse nawa, Ko da miliyan 100,000 ne, to wannan gidan ba a cire mai zakka. In an zo yin zakka ba a fidda shi a lissafi. Ina da sutura, watakila an buga lissafin sutura ta tafi miliyan kaza, da takalma, da agogo, da hula, da motocin hawa. Duk motar da mutum ya saye ta, duk tsadarta, ko guda nawa ce, in dai amfani yake da ita yana hawa, to idan ya zo zai yi lissafin zakka baya cire mata zakka, saboda abu ne da yake istimalin sa yana amfani da shi. Ina fata ana fahimta. Sai mutum ya yi gida mai kyau na hutawa, na karɓan baƙi, na taimakawa mutane, wannan ma ba zakka. Amma duk wanda ba wannan ba, wanda yake wajen wannan, to akwai zakka a kansa. Kamar misali, yayi yana da gidan biredi, kaga kuɗi yake kawo masa, to zai bada zakka. Yana da wani filinsa, makanikai sun riƙe suna amfani da shi, zai bada zakka. Kai ko aljanu ne suke zama akan filin nan, in dai ya shekara, ai sai ya bada zakka, tunda kadara ce. Idan ba a ce ya bada zakka ba, mutane za su yi wa shari'a wayo, sai su yi ta ɗaukan kuɗinsu. Wanda yake aikin albashi, ko naira miliyan nawa yake ɗauka a wata, babu zakka a kansa. Shine zance mafi inganci a cikin maganganun malamai, saboda bai cika sharaɗin zakka ba. Na farko dai, ba a ba da zakka sai in kuɗin sun shekara ana murza su. To babu zakka a kanka kai kai kaɗai, sai dai da kai da shi ɗin ku haɗu ku yi lissafi, tunda kuɗin a tare ake juya shi, to sai ku cire masa zakka tare. Idan kuka cire wa kuɗin zakkan naira miliyan 2, to za a raba ne, za a ciri 500,000 a wajen, miliyan 1 a wajenka, miliyan 1 a wajensa kenan. Dole ne ya zamanto mallaka ce ta mutum shi shi kaɗai, milkan kamilan, ko kuma mallaka ne nasu. Waɗanda suka yi haɗaka masu dabbobi uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, wannan yana da 20, wannan yana da 30, wannan yana da 40, wannan yana da kaza, sai aka haɗa su, suna kiwo a tare, suna kwanciya tare, ana kora su cin abinci tare. To idan mai karɓan zakka ya zo, to bai zai duba ɗaiɗaikun wanda suka mallaka ba, a'a, kawai dabbobin zai duba. To za a cire zakkan ne a dunkule gaba ɗaya. Ina fata ana fahimta. Waɗanda suka haɗu su 20 suka buɗe shago, wannan ya bada 200,000, wannan ya bada 150, wancan hannun jarinsa 30,000, wancan hannun jarinsa kaza. Kaga in a ɗaiɗaiku ne, idan aka tsaya za a ga kuɗin kowane mutum ɗaya kuɗinsa bai kai zakka ba. To a nan shari'a ba ɗaiɗaikun take dubawa ba, dukiyar take dubawa da take tare a shago guda, ake juya ta a business guda. To sai a haɗu a fitar da zakkan. Idan an zo kuma za a raba wannan nauyin zakka ne a bisa gwargwadon jarin kowa, abinda ya mallaka. Wannan abubuwa ne masu muhimmanci, ya kamata mu kula da su ƙwarai da gaske. Muminai da na ƙwarai suna bayar da zakka. Wasu malaman kuma suka ce a nan abin da ake nufi da zakka ɗin zakatun nafsi ne, zakkar wato masu tsarkake zuciyarsu, tathiruha min al-athami wal ma'asi. Muminai bayan Allah na ƙwarai su ne waɗanda suke tsarkake kawukansu daga saban Allah. Duk wani abu na saban Allah ba sa yi, suna ƙoƙarin karewa. To wannan shine wallazina hum lizzakati fa'ilun. Kenan mun fassara az-zaka bi ma'ana at-tathhir, tsarkake wani abu. Allah ya ce qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Kaga a nan Allah ya fassara az-zakka, wato az-zaka da ma'anan at-tathhir kenan. Ya rabauta wanda ya tsarkake ransa, ya kuma taɓe wanda ya wulaƙanta ransa kuma ya jefa ta cikin halaka da taɓewa ko ya kazantar da ita. Har yanzu wato abin da ake nufi kenan, yana cikin sifofin muminai suna yin abin da za su tsarkake rayukansu daga sabon Allah Tabaraka wa ta'ala. Imam Ibn Kasir a tafsirinsa da ya zo sai ya ce wa yahtamilu an yakuna kilal amrayni muradan. Zai iya yiwa dukkan ma'anonin guda biyu, da wancan na farko da ne bayani da wannan nabi da ne bayani, duk aya tana iya ɗauka gabaki ɗaya, zakatun nafsi da zakatul amwali. An gane ko? Yace fa innahu min jumlati zakat an-nufus kenan. Wal mu'minu al-kamil huwa alladhi yata'ata hadha wa hadha. Mu'mini mai kamili shine wanda yake zakatun nafsi kuma yana zakatul mali, ya tsarkake ransa kuma yana ba da dukiya cikin abin da Allah ya bashi. Daga cikin illolin kin ba da zakka akwai haifarwa dukiya hasara. Duk wanda baya ba da zakka a dukiyarsa, to wallahi ya shirya albishirinsa da bala'in hasara zai ta gamuwa da shi. Da yawa za ga mutane suna ta turowa da Allah taimaka mana da addu'a, wallahi tirelolin mu suna yawan faɗuwa, wallahi yan fashi da makami sun tsare mana direbobin mu, kayan miliyan 20 a cikin mota sun ƙwace, wallahi an yi gobara a kasuwar mu ta kaza, wallahi an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza da sauransu. Zai aiko takarda ya ce a taimaka mai da addu'a dangane da me? Dangane da asarar da dukiyarsa take samu a ciki. Ba mamaki baya cire zakka. Wallahi idan mutum baya cire zakka, malam, Bala'in da zai ta gamuwa da shi a cikin dukiyarsa ya isa, ko kuma kariyar arziki. Haka kawai ka rinka karyewa ba tare da wani ya ci kuɗinka ba. Ka zauna ka yi lissafi, yaya aka yi jarinka yake ƙasa. Allah ya jarrabe ka da rashin ciniki, Allah ya jarrabe ka da lalacewan kaya, ko ka kawo wani kaya bai yi kasuwa ba, ka zuba miliyoyi kaza ka yi oda kaya, Ubangiji ya cire kasuwar a taƙi ta karɓi kayan. Duk wannan yana daga cikin illolin ƙin ba da zakka. Ko Allah Ubangiji ya jarrabe ka da wani mugun ciwo, baka ba da hakkin Allah zakka ba, sai ya jarrabe ka da mugun ciwon da duk shekara sai ka tafi ƙasar waje, wannan ciwon sai ya ja maka wajen miliyan 40. Kaga ka ba da miliyan 1, miliyan 2 baka bayar ba, ka je ka ba da miliyan 40 da kuɗin jirgi, da kuɗin tsaraba, da kuɗin canjin jini da za a yi maka, da kuɗin wacece, da kuɗin wacece. Ko Allah ya jarrabe ka da yara a kasuwa ɓarayi, ‘ya'yanka ne amma ɓarayi ne, yaranka ne amma ɓarayi ne, ƙannan matanka ne amma ɓarayi, su ta jido. Kana da wayo, kana dabara, ka sa ido, ka iya lissafi, amma su kuma sun fi ka dabara. Yanzu yanzu sai a karya mutum. Wani bawan Allah wata rana ya taɓa zuwa ya same ni, yake cewa babban attajiri ne, malam a taimaka mana da addu'a, Allah ya jarabe ni. Me ya faru? Ya ce wallahi umra ce kawai ya tafi, daga tafiyansa umra ya bar wa yara kaya. Wallahi da ya dawo sati 2 yayi gaba ɗaya hankalinsa yana shagonsa. Da ya dawo malam sai ya tarar da shagon nan an yashe shi ba kaya. Ina kuɗi? Yara suka ce wallahi ba kuɗi. Ya aka yi? To an ba da bashi, a an yi kaza, an yi kaza. Yayyayyayi lissafi ya gagara. Malam daga nan mutumin nan ya samu bugun zuciya, daga Saudiya sai India. Kuɗin jirgin da za a ɗauke shi a kai shi da kuɗin magani da za a yi masa aka kasa samu a cikin shagunansa na Kano da na Abuja da na kaza. Yaran gaba ɗaya sun karya shi wallahi. Haka aka je aka yi ta ƙuƙutawa, aka rufe wancan shagon, aka sai da kaza, aka yi kaza, an je neman maganin. Har yanzu idan ya dawo zuciyar da ta tuno abin da aka yi mata sai ta rinka bugawa, ciwo ya same shi. A taƙaice dai mutumin nan wallahi mutuwa ya muka wanke shi muka yi mai sallah. Sun karya shi. Kuma me ya faru? Wallahi yaransa ne na kasuwa. Malam idan yaron kasuwa ya sa ka a gaba, in yayi seti, ya maka seti, ya seto ka, Bilal azimu za ka sha mamaki. Nan da nan zai rugurguje ka. Kuma wannan fa ba ga kowa. Kwanan nan wani yake gaya mun, yake cewa malam ku yi haƙuri da maganar da za ku ji. Ya ce malam ni dai a rayuwata na daina roƙon Allah ya bani ɗa. Na ce subhanallah. Ya ce ɗa? Ya ce ainihin in naga kana haihuwa yanzu ma wato tausayinka nake, sai ce kana tara wa kanka bala'i da problem. Na ce me ya faru? Ya ce malam ‘ya'yana suka sa ni a gaba, na taimake su suka yi karatu, na biya musu kuɗin makaranta, na kawo su kasuwa, na buɗe musu kamfani kaza, wancan ya zama manaja, wancan ya zama ciyaman, wannan ya zama kaza. Ni ina ganin hutu ya zo min, ina gida ina ɗan morewa al'amura, ashe yaran nan sun haɗa kai. Yaya aka yi, aka yi gari ya yi haske, na je na yi wa uwarsu kishiya. Tun da na ƙara auren nan na daina ganin, na fara ganin ba daidai ba. Ya ce wallahi suka haɗa kai da uwarsu, nukurkusa ta suke oba. Wallahi nake gaya muku, saboda me? Saboda ba dai yayi wa uwarmu kishiya ba, ai za a gani. Ya ce wallahi ban farga ba sai na ji babban ɗana ya buɗe wani katafaren kamfani ya fi nawa, ya ɗebe duk kwastomomi na mai da su can. Ya ce sai na gaba ciniki. Ya ce matsiyaci kuma ya ƙi ya sauka daga kamfanin nawa, can ya je ya naɗa wasu, ya tura duk kwastoma yanzu sai tura can. Ya ce abubuwa duk suka kare. Na je na duba sun ɗebi kuɗi na sun kai wa uwarsu, sun ɗebi kuɗi na sun kai wa ƙanin uwarsu, sun ɗebi kuɗi na sun yi kaza, sun yi kaza sauransu. Wannan fa malam ɗan da ka haifa kenan. To ina ga wani ɗan uwa wanda za a taimaka masa. To ku sani cewa tara kuɗi, dabarar mutum ba shi ke tara mai kuɗi ba. Sannan in kana so ka samu sarrafa yaranka, alal aƙalli ka samu dace a cikin sarrafa su, to ka yi ƙoƙari ka riƙe hakkin Allah na bayar da zakka, ka daina ɓoyewa, wato ka daina ƙin ba da zakka, don ku Allah zai iya jarabar ka baka ba da zakkan ba, wasu za su cire maka a dolen dole. Allah ka kiyaye mu. Mu je alarama.
والذين هم لفروجهم حافظون.
Ka ji babbar magana kenan. Ci gaba.
إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين.
Kai wani irin Allah
فمن ابتغى وراء فأولئك هم العادون.
Yawwa, nan za ka tsaya kan ma'ana kenan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce sifar waɗannan mutane, wato sifa ta huɗu kenan, su ne masu kiyaye farjojinsu, masu kiyayewa al'auransu, mazansu da matansu, sai dai akan matayensu da abin da damansu ta mallaka. To wannan kan fa innahum ghairu malumina, su ba abin zargi ba ne ba. Jama'a, ana son mutum musulmi mumini ya zamanto yana da kiyayewa sha'awarsa, baya amfani da sha'awarsa sai da inda Allah ya halatta masa. Ina ne inda Allah ya halatta maka? Matarka idan kana da ita. Idan baka da ita fa akwai azumi Litinin da Alhamis. Duk wani goro ya tsaya rungumi azumi da tuzuru, ya riƙe azumin Litinin Alhamis, shine matarka. Ƙwarai kuwa, kada a je a shigar da sha'awa inda ba Allah ya ce a shigar ba, ko bayi in lokacin bayi ne. Masu keta dokar Allah suna zina sun fita daga layin muminai. Dan su muminai walladina hum li furujihim hafizuna ne illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum aw aymanuhum fa innahum ghayru malumin. Ga kisa Annabi Ibrahim da Nana Saratu, kamar yadda ya zo a cikin Qur'ani. Annabi Ibrahim wata rana ya ɗauki matarsa Saratu, kyakkyawar mace ce kamar yadda malaman tarihi suke ba da labari. Allah ya mata halitta mai kyau, masha Allah. Allah ya jarabe shi ya tafi ƙasar Misra. A wancan lokaci akwai wani azzalumin sarki, shi kuma duk wanda ya gan shi, in dai ya ganka da mata, to wallahi tallahi in dai kyakkyawa ce sai ya ƙwace ta take, ya sa a dole ka sake ta, shi kuma ya karɓe ta. Kai da kanka za ka sallame ta. Annabi Ibrahim ya shigo ƙasar Masar, sai aka je aka gulmata wannan sarki cewa ai ga wani mutum nan ya zo da wata kyakkyawar mata. Dan an ce a duniya a wannan lokacin, wato bayan Nana Hawwa'u ba wacce ta kai Nana Saratu kyau, kyakkyawar mace ce Allah ya bata. Wannan sarki ya ce wa Annabi Ibrahim, ya ce ya zo, ya taho da matar, ya taho da ita. Sai Annabi Ibrahim kafin ya je gurin sarkin ya ce, to kada ki kunyata ni, idan ya tambaye ni ya ce ke matata ce, zan ce masa a'a, ke yar uwata ce, saboda ya fi ƙwace mata in matarka ce ta aure. Ya tambaye shi wannan fa, sai Annabi Ibrahim ya ce yar uwata ce. Ya masa tauriya, ba ƙarya ya masa ba. Ya ce mata to ai yanzu a duniya ba da ɗan uwa in ba ke ba, ke ma ba ke da ɗan uwa in ba ni ba. A duk duniya a lokacin su kaɗai ne muminai, da haka ita ce yar uwata. Amma duk da haka sarkin nan sai ya ce tafi, ajiye min ita nan. Kawai sarkin nan ya tinkari Nana Saratu, azzalimi mazinacin sarki malam. Shi sa malam idan mara tsoron Allah ya karɓi mulki malam ba kyau, ta'adi zai ta yi. Ku daina barin marasa tsoron Allah suna riƙe ragamar ku, za su muku barna ta'adi, sun fi kura in ta shiga garken awaki wallahi. Saboda zai amfani da damarsa ya yi ta'adi. Ya tunkari Nana Saratu, kafin ya tafo ta yi maza ta ɗauki ruwa ta kama alwala, kawai sai ta kabbara sallah. Wallahi yana zuwa ya miƙa hannu zai taɓa ta, sai ya ƙame kawai, ƙiƙam ya ƙame, sai zakami kawai, sai ya faɗi lakar jikinsa sai ta mutu. Sai ce baiwar Allah, baiwar Allah, roƙan min Allah, roƙan min Allah, roƙan min Allah in dawo yanda nake, ba zan cutar da ke ba. Mace ce ta tsorita, sai ta daɗa daga hannu sai ta roƙi Allah, ta ce Allah ka warkar da shi, ka yaye masa. Sai Allah ya warkar da shi. A'a, ba sai ya daɗa dannawa ya kanta ba kuma du ta ce a sai ta kama sallah, sai ta kama addu'a kuma. Allah ya daɗa kamar da shi, ya makar da shi. Sai ce baiwar Allah, roƙan min Allah, roƙan min Allah, ba zan cutar da ke ba. Ta roƙi Allah, ita so take ya ƙyale ta tafi. Ta roƙi Allah tana gani ya wasu, ya miƙe. Billahi azimu malam karo na uku sai daɗa kai mata farmaki kuma du. Ha'a, ita kuma ta daɗa yin addu'a. Ka san me nake nuna ma? Ina nuna ma a nan ne in suka sa ka a gaba ka riƙe dare. Duk wanda ya dame ka, ka sa shi a goshi a nan, ka sa shi a dare. Kowa ya tsaya maka a hanya, ka ta sallah da daddare, zaka sha mamaki. Wallahi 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 ina gaya muku, duk abin da ya sa ka a gaba ko ka sa shi a gaba, ka sa shi a sallah. Kawai ka rage dare, ka rage bacci, ka ga mamaki. Kaga wannan ana nuna mana a kissan nan, mumini in baka da ƙarfin mulki, in baka da kuɗi, in baka da wani, in baka da wani, kana da sallah, kana da addu'a.
Kar ka rude ka zama addu'ar ma baka iya yi, ka yi addu'a, ka roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala. Da ƙarshe wannan mutumin da ya ga dai Nana Saratu ba za ta taɓu ba, sai ya ce kai, ya gaya fadawansa, ku zo ku ɗauke wannan shaidani ya kuka, ba mutum ba ne wannan. Wallahi da ba dan albarkacin addu'a da sallar nan da ta yi ba, da sai ya taɓa mutuncinta, amma bai isa ba ya taɓa mutuncin matar Annabi, bai isa ba. Sai Allah Ubangiji ya me? Ya kare ta. Aka ce a sallar da ta yi, cikin addu'a da ta yi, shine yasa na kawo muku isan. Ta ce, ya Ubangiji, in ka san cewa na yi imani da kai, kuma na yi imani da annabinka, kuma ya Allah ka sani cewa na yi alkawari ba zan taɓa ba da mutunci na ba sai ga mijina. Ya Allah, kada ka ba da dama, kada ka ba da dama ga wannan kafiri azzalimi ya ci nasara ya zalunce ni, ya mun ta'addanci. Kaji bayan Allah yadda suke addu'a kada Allah ya jarrabe su su ba da mutuncin su ga wanda ba mijinsu ba. Mata kenan. Ko namiji kar ya je ya fada cikin wato ƙazanta, ya fada kan iyalin da ba nasa ba. Kare mutunci wannan shine walladhina hum li furujihim hafizun. Abinda muka faɗa daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi na kuskure ko tuntuban harshe, Allah ya yafe mana. Wa bihadzal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barakallahu fikum wa shakara Allahu sa'yakum.